بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجرنا من النار. وبعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara miƙa yabo da godiya zuwa ga mahalicinmu, mahalicin kowa, mahalicin komi, wanda ya ƙaddari rayuwarmu zuwa yau ranar Laraba 27 ga watan Shawwal, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam yana 1447, wanda yake daidai da 15 ga watan 4 miladiyan aihuwa Annabi Isa ɗan Maryam yana 2026 idan kirgen ya inganta. A wannan masallaci mai albarka, masallacin Ɗalha bin Ubaidillah da ke wannan anguwa ta Buhari Quarters a nan cikin garin Bauchi, majalisinmu na karatun aqida wanda muka dawo hutunmu na azumi a satin da ya gabata. Satin da ya gabata bayan mun dawo hutu mun ɗan yi ilƙa'i ne ko tambihi akan abin da ya kamata mu biyo bayan Ramadan da shi. Muna fatan ya Allah ta'ala ya karɓa mana ibadu da muka yi na Ramadan da kuma ibadu da muka yi bayan shuɗewar Ramadan. Allah ya karɓa mana, Allah ta'ala ya sa mun dace. Yau ‘yan uwa, maimakon mu shiga cikin littafin mu kai tsaye na Mujmal Usuli Ahlus Sunna wal Jama'a fil Aqida, na ga ya dace mu yi darasi ko da guda ɗaya ne, sai ya zama kaman darasin goron sallah kenan insha Allahu rabbul alamin. Kafin sati mai zuwa sai mu ci gaba da darasin mu na aqida. Sai dai shi ma darasin goron sallah ɗin darasi ne shi ma akan aqida insha Allahu rabbul alamin. Bare ma dai shine babban darasin da ya kamata duk mai koyon aqida ya sani, duk mai halattar majalisin karantar da aqida ya sani. Hakanan kuma wanda ma baya halattar darasin aqida shi ma ya kamata ya sani. Wannan darasi ne ga mutane da aljanu ga baki ɗaya. Allah ta'ala ya mana jagoranci. ‘Yan uwa, ɗan ilqa'in da damu yi ko tambihi shine akan ahammiyatu ilmil aqida, muhimmancin ilimin aqida. ‘Yan uwa, duk cikin ulum, ilmomi ga baki ɗaya, babu ilimi kamar ilimin aqida. Ilimin aqida shine asas, shine foundation na addini. Duk wanda bai da aqida bai da addini. La dina liman la aqidata lahu. Duk wanda bai da aqida to wannan bai da addini. Duk wanda bai da aqida bai da addini. Bi ma'ana muna magana akan aqida sahiha ingantacciya. Wanda bai da ingantaccen aqida bai da addini. Kowa ka gan shi na da aqidansa, sai da aqida takan iya kasancewa sahiha, takan iya kasancewa qabiha, ko ta zamanto ingantacciya, datti a tattare da ita, ba za ta maka amfani a duniya ba, ballantana kuma a gobe kiyama. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Don haka ƴan uwa, ingantacciyan aqida ita ce tushen addini. Duk wani sauran aikin ibada suna ɗoruwa ne akan ingantaccen aqidan bawa, tauhidin bawa. Lokacin da mu fara littafin mu na aqida da muka sa mu yi ta'arifi menene aqida, ba sai mun koma kansa ba. A taƙaice dai, Aƙida wasu ƙudurce-ƙudurce ne da bawa ake so ya ƙudurce a cikin zuciyansa. Idan ma ka ga mutum, ba da ka san yana ƙudurce da shi ko bai ƙudurce da shi ba, ta yi sai kun yi mu'amala da shi. Don haka aƙida daga aƙada ne. Aƙada shine ƙulli, shine ɗauri, shine alƙawari mai ƙarfi, shine ɗauri mai ƙarfi wanda shakka bai shiga cikinsa. Wasu abubuwa ne da bawa yake ƙudurcewa a cikin zuciyansa wanda shakka baya ma iya kusantowa kusa da shi, ballantana ma ya taɓa shi. Shine aƙida. Inda ka san sunanka Musa, kai Musa ne, haka mahaifinka ya sa maka, haka ake kiranka da shi, ai baka kokonton kai Musa ne. Ba kuma shakka ne zai zo kusa da kai ya fara gaya maka cewa to ko dai ni Isa ne, ko dai ni Mudi ne, ko dai ni Kabiru ne. A'a, baka ma kusa da kai shakka akan kai Musa ne. Inda kasa sunan garin nan Bauchi, ba ma shakkan ko dai muna Gombe ne, ko dai muna Port Harcourt ne. A'a, to wannan shine aqida. Abinda ka kudurce a zuciyanka wanda shakka baya ma kawo masa maƙwabtaka, ballantana ma ya taɓa shi. A taƙaice kenan. Don haka ‘yan uwa, a cikin aƙida kuma ake samun tauhidi. Shi tauhidi ɗan gidan aƙida ne. Aƙida shine babban umbrella ɗin, shine babban leman da tauhidi ma a ƙasansa yake. Idan ana magana kan al'imanu bil rusuli, al'imanu bil kutubi, al'imani bil yawmil akhiri, al'imani bil mala'ika, wa'innan kuma duka ɓangaren aƙida ne. Amma al'imanu billahi shine ɓangaren tauhidi. Don haka da shi da danginsa duk suna ƙarƙashin aƙida ne. Don haka dai a taƙaice kenan, ‘yan uwa, aƙida ya fi muhimmanci akan koyar da sallah. Karantar da aƙida ba sa'an koyar da sallah ba ne. Ka san a ibada ba mu da kaman sallah. To aƙida kuma shi ke ɗauke da sallah. In kana so sallan naka ya karɓu, sai kana da aƙida sahiha mahmuda, sai kana da aƙida ingantacce. Na maka imani da Allah. Idan mutum ya shekara 50 yana sallah, aƙidansa gurɓatacce ne, shi da wanda bai yi sallah ba tafiyansu ɗaya. Ina ma da bai yi ba, saboda ya wahal da kansa akan abin da ba za karɓa masa ba. Da mu zo da ayoyi na Ƙur'ani insha Allahu rabbul alamin akan wannan, ta yi ya fito mutane fili. ‘Yan uwa masu albarka, shi aƙidan ya fi muhimmanci koyar da shi akan koyar da zakka, ya fi muhimmanci akan koyar da aikin haji, ya fi muhimmanci akan koyar da sadar da zumunci, ya fi muhimmanci akan koyar da sauran mu'amalat. Kai, aƙida ya fi muhimmanci akan koyar da jihadi. Wallahi mutum ya je jihadi ya mutu a filin jihadi, in bai da aƙida ya yi mutuwan banza. Da gaske ne ya yi mutuwan banza. Banda kalman da tafi wannan sauƙi da na faɗe ta, banzan dai banzan ina shine Bahaushe dai gane ko aikin baban giwa. Duk wanda ke aikin ibada, idan bai da aƙida ingantacciya, bai da tauhidi ingantacce, to wannan gwamma ma ya dinga yin exercise. Mai gudun exercise ya fi shi, ya fi shi. Maganin kenan. ‘Yan uwa masu albarka, wato na cikin abin da wasu al'umma mu ba su gane ba, sai ka ga wani mai gurɓataccen aƙida ta yi ya zo na wa'azi akan sadar da zumunci, wani akwai ilimi, wani akwai bayani, ko na wa'azi akan sallah, ko na wa'azi akan zakka, ko na wa'azi akan aikin haji, ko na wa'azi akan zamantakewa na auratayya, hakkin da miji ya kamata ya bawa mata da hakkin da mata ya kamata ta bayar wa mijinta. Suka ce wani akwai malami ya tumbatsa. Wallahi idan bai da aƙida, wannan shine ake ce masa kamar misali, mutum ne ya ba da gidansa kyauta sai ce ku bani fenti gwangwami ɗaya. To wallahi wannan ya fi shi dabara. Ya ɗauki gidansa mai ɗaki 10 wanda an gama komai, an yi POP, an yi tiles, an sa kayan ƙyale-ƙyale, sai ya ba fa ya sayar ba, ka san idan ya sayar akwai sauran canji. Ya ba da gidan kyauta ya ce ni ku bani gwangwamin fenti ɗaya. To wallahi wannan ya fi shi dabara, saboda ai gwangwamin fenti ɗaya na da value ko in guri ya guri dai fitar ya ci abinci.
Kamar misalin mutum ne mai gidan sama mai hawa 10, sai ya ba da gidan kyauta, ya ce ku bani labule na wundo ɗaya. To wallahi wannan ya fi malamin da ke karantar da wa'incan ulum ɗin bai da aƙida, wallahi wannan ya fi shi dabara. Shi da ya ba da gidansa mai hawa 10, ya karɓi labulen wundo guda ɗaya in exchange ɗin, ya fi shi dabara a kan wanda yake karantar da addini yake da gurɓatacciyar aƙida, ko wanda yake da ibada yake da gurɓatacciyar aƙida, saboda shi nasa total zero ne. Ai wancan mai gida da ya bayar, ai ya karɓi labule ko? Ai shi na da labule, shi ba zero ke da shi ba. Malam, wanda yake karantar da ilimi na addini, ko sallah ko zakka ko hajji ko zumunci, bai da ingantacciyar tauhidi, bai da ingantaccen aƙida, ɗan uwa, misali kamar mutum ne da ya faɗa a soakaway, ya nitse ciki, sai ya fito, sai ya ce mun buta in yi alola in yi sallah. Abin da ke kansa kenan? Da wannan najasan da ke jikinka ne ka yi alola ka yi sallah? Ai ka san zero sallah kenan ko? Shi abin da ke kansa shine je yi wanka, ya wanke ko ina, ya canja kaya, to sai ya zo ya yi alola, sai ya yi sallah. Amma kana cikin wannan dauɗa dauɗan ka ce ka yi alola, ka san ai alola aikin alkhairi ne, to shi ba da a karɓa masa ba ne, saboda jikinsa akwai najasan da zai hana alolan karɓuwa. A taƙaice kenan. Don haka duk wanda bai zo da aƙida ingantacciya salima sahiha ba, wannan bai da addini, wannan bai da addini. Yasa muga ya kamata mu yi darasi ko da guda ɗaya ne akan darasin da muke yi kullum duk sati akan aƙidan nan, wai a gane meye muhimmancin ilimin aƙida. Shi a cikin ilum bai da sa'a. Shi ilimin aƙida a cikin ulum shi bai da sa'a. Ai ko malami Ahlari Abdurrahman Al-Akhdari, Allah ta'ala ya masa rahama, ai ya gaya maka. Ahlari kan ai kowa ya karanta ko? Yace awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imanihi. Yace abin da ya wajaba akan mukallafi baligi, abu na farko ba ya je ya koyi sallah ne ba, abu na farko ba ya koyi ɗahara ne ba, abu na farko ba ya koyi amana da sadar da zumunci ba ne, ci a ya inganta imaninsa. Aqida kenan, ɗan uwana. Ka san daga baya ne aka zo aka samu rabe-rabe na ulum, a ce maka wani ilimin aqida ne, wani ilimin fiqhu ne, wani ilimin hadisi ne. Daga baya ne aka yi wannan rabe-raben. Amma a zamanin farko idan aka ce maka wannan malami ne, duk ya haɗa wa'incan ɗin. Ai su ne addini. Aqida da ita ake yin ibada ya karɓu. Da haka wannan ba za a ce maka shi ya tumbatsi ne akan ibadat ba, ɓangaren fiqihu, tsarki da ibadu. A'a, a ce maka wancan ya tumbatsi ne a aqida. A farkon lamarin duk ɗaya ne, ai malamin sun ɗaya ne, shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ɗaliban nasa bai bambance musu ba, duk ɗaya ya karantar da su aqida da ibada da mu'amala, duk ya karantar da su. Shi zan ka samu sahabi ya sha aqida, ya sha ibada, ya sha mu'amala. In an fita filin jihadi kuma kai ka ce menene, saboda ƙarfin jihadi da kuma jaruntansa. Duk malamin nasu ɗaya ne. Don haka shi sa shi malami Ahlari yake ce maka farkon abin da ke kanka ka inganta imaninka. Al-aqidatu awwalan law kanu ya'lamun. Aqida shine farkon abin da ya kamata ka bashi muhimmanci in dai ka gane haka. Aka buɗe wani masallaci sabo 'yan shekarun baya, aka girka kwamitin masallaci. A cikin kwamitin masallaci sai wani ya ce to daga cikin abin da ya kamata mu kula da shi shine kar a sa karatun aƙida a masallacin nan, a dai karantar da mutane tsarki da sauransu. Ya ce amma ban da karatun aƙida. To kaga wannan shi bai san ma me zai yi a duniya ba. Aka ne aka naɗa sabon liman. Sabon liman da ya zo ya ce haka aka faɗa a kwamitance. Ya ce to wallahi littafin aƙida dan fara sawa sai dai a cire ni. Ya ce ai ba dan musu don wani abu ba ne, dan yi limanci ne domin Allah. To in dai kuma dan karantar, ai al'aqidatu awwalan, ai a karatun aqida shine farko. Ya ce misplaced priority ne ka ɗauko wani ilimi ka sa kuma ba a karantar da mutane aqida ba. To da me da karɓa musu ibadan nasu? Sai ɗauko littafin La ilaha illallah na Raslan sai ya sata. Don haka ‘yan uwa, duk wanda ya gane me ya zo yi a duniya yana ba da muhimmanci mai ilimin aqida.
Yana ba da muhimmanci wa ilimin tauhidi. Haka ma Allah ya gwada mana a cikin Alƙur'anin Allah, a cikin Suratu Muhammad, Allah ta'ala yake cewa: "Fa'alam annahu la ilaha illallah." Ka fa fara sani. Me dan fara sani? Allah shi kaɗai yake, babu abin bauta a bisa cancanta sai Allah. Allah ka nemi wannan ilimin ka san shi, saboda shi ne sauran ibadu kuma da su tsayu da shi ne, ibadu kuma da su karɓi a gurin Allah. Shi ne asas, shi ne foundation da ake ɗaura ayyukan bayi. Idan ba shi babu komi, idan babu shi, yan uwa, babu komi. Hakanan Allah subhanahu wata'ala ya ambata mana shi ne saƙon kowane manzo cikin manzannin Allah: karantar da mutane aqida, karantar da mutane tauhidi. Shine farkon saƙon kowane manzon Allah da Allah ya tura shi zuwa ga bayin Allah. Ka je cikin Suratul A'rafi, bawan Allah, ka sha karatu. Kowane manzo ya zo ya tsaya a gaban mutanensa, farkon risalan, farkon saƙon shine: "Ya qaumi i'budullaha ma lakum min ilahin ghayruhu." Yace: "Ya ku mutane na, ku zo ku bauta ma Allah, ba kwa da wani abin bauta koma bayan Allah." Wallahi wannan shine farkon saƙon kowane annabin Allah. Haka Allah ya gaya mana. Har Allah na kawo mana sigan yanda suka yi kiran. Ba ya ba mu labarin sun yi kiran ba ne, a ga sigan yanda suke faɗa. Idan Allah ya ce masa kai annabin Allah ne, je ka isar da sako, idan ya je ya tsaya a gaban al'umma sai ya ce: "Ya qaumi, ya ku mutane na." Ka san kowane annabi danginsa sun san shi, mutanensa sun san shi, mutanensa ne. Shi yasa sai ce: "Ya qaumi, ya ku mutane na, ubudullah, ku bauta ma Allah, malakum min ilahin gairuhu, ba kwa da wani Allah face shi." In suna da gumaka guda nawa, yana gaya musu gumakan ba alloli ne ba, Allahn ɗaya ne. Haka Annabi Nuhu ya yi wannan kiran, haka Annabi Hudu ya yi wannan kiran, haka Annabi Salihu, haka Annabi Shu'aibu, haka duk sauran annabawan Allah ta'ala. Sigan kiransu kenan. Shine ma dalilin aiko da ai manzon farko, shine Annabi Nuhu alaihi salam. Ka san annabin farko shine Annabi Adam, baban kowa. To amma manzon farko shine Annabi Nuhu alaihi salam, saboda zamaninsa ne aka samu duniya ta rikice, an ɗauko ana bautan gumaka. Wa'innan salihan bayin aka yi guluwi cikin lamarinsu, Yagusa, Ya'uka, Nasara, su Wadda, aka fara musu bauta ka'in da na'in. Mun taɓa darasi akan me ya jawo bautan. Bid'a ya jawo bautan. Ka san wanda ya kama bid'a, wallahi da wuya ya tsaya a tashan bid'a, sai ya yi shirka ma Allah. Ita take kaiwa zuwa ga shirka. Saboda ai wa'innan bayin Allah mutanen kirki ne cikin mutanen Annabi Nuhu tun kafin zuwan Annabi Nuhu. Mutanen suka ce yanzu bayan sun rasu mu dinga tunawa da su mana, a rubuta sunansu a majalisin da suke zama. Aka rubuta sunayensu. Bayan sun shuɗe, shaiɗan ya zo ya kuɗu ba shaiɗaniya masauran yan baya, ya ce to ai maimakon sunan nasu ai wata ran da ya goge, a yi mana mutum mutum, bi ma'ana a yi zanen su mana, a yi drawing ɗinsu, a zana su a jikin garu. Sai aka zana su. Bayan wa'innan su shuɗe, shaiɗan ya sake yin huɗuba ma 'yan baya: wa'innan maimakon hoton nasu mu yi mutum mutumin su mana, mu yi gumakansu ya zama monument wanda zai zamanto an kafa shi ba da a manta da shi ba. Sai suka yi gumakansu. Kaga duk lokacin fa ba a fara musu bauta ba. Meye matsalan su? Cewa suke yi da rubuta sunan nasu da yin zanen nasu da yin gunkin nasu, wa'innan ai duk abu ne mai kyau. Kaga bid'a kuma kenan. Me bid'a? Abinda ba a saka ba, abinda ba a shar'anta ba, ka yi ka ce kuma na da kyau. Kamar yadda wasu suke cewa akwai bid'atun hasana. Ka san duk duniya babu bid'atun hasana, ko wata bid'a sayyi'a ce. Kamar yadda manzo Allah ya ce kullu bid'atin dalala, ya ce duk wata bid'a bata ne. To ba wata bid'a mai kyau. To don haka sakamakon wannan bid'an da suka ɗauko sai suka faɗa shirka. Shaidan ya zo ya ce akan ga wa'innan gumakan, to iyayenku masu suke wa bauta, ku kama bautan su ka'in da na'i. Aka kama bautan gumaka ka'in da na'i. Dalilin turo manzon farko kenan, Annabi Nuhu alaihi salam, a tsarkake wa mutane aqida, a tsarkake wa mutane tauhidin su. Don haka manzon farko ma an turo shi ne akan tauhidi, akan tauhidi. Don haka ƴan uwa masu albarka, Allah ta'ala ya ba mu sigan saƙon manzanni. Haka ne ya faɗa cikin Suratul Nahl aya ta 36, ya ce wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ibudullaha wajtanibu tagut. Yace tabbas haƙiƙa wannan wala qad din, wannan lamul qasmi ne, lamun na rantsuwa ne. Wannan qad littaukidi, na ƙarfafa zance ne. Kai ka ji wani magana a gurin Allah ba, Allah bai da buƙatan sai ya maka rantsuwa. Bawan Allah, ai kai bawansa ne. Amma sanda yi rantsuwa kuma ya ƙarfafa zance, ce wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, ya ce wallahi tabbas haƙiƙa mun tada manzo a cikin kowace al'umma. Sai wani kamar wani ne ya ce ma Allah, Allah to me saƙon manzon da ka tayar a cikin kowace al'umma? Yace ani ibudullaha wa tanibu tagut. Yace iyakan saƙonsa shine ku zo ku bauta ma Allah, ku nisanci ɗagutu ɗagutu. Ku zo ku bauta ma Allah, ku nisanci ɗawagitai. Yace shine saƙon kowane annabin da ni na tura. Wannan fa Allah ke faɗa, ba wani ke faɗa ba. Ayoyin Alƙur'ani mai girma ne. Haka nan Allah ya ambata mana cikin Suratul Anbiya'i kan aya ta 24 daidai. Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'buduni. Allah ya ce wa ma arsalna min qablika min rasulin, ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam, ban aiki wani manzo ko ɗaya ba a bayanka face na masa wahayi, illa nuhi ilaihi, face na masa wahayi, annahu la ilaha illa ana fa'buduni, cewa babu abin bauta a bisa cancanta sai ni, to su bauta min. Allah ce ni wannan shine saƙona ga kowane annabi na. Allah ce kai ni ban taɓa aikan wani annabi ba ma face na gaya masa wannan. Wannan shine saƙon, wa ma arsalna min qablika min rasulin. Allah ce ni fa Allah ban taɓa aikan wani manzo ba illa nuhi ilaihi, face na masa wahayi, annahu la ilaha illa ana fa'buduni, cewa ba abin bauta a bisa cancanta sai ni Allah ni kaɗai, to su bauta mun. Allah ce saƙon kowane annabi na kenan. Akan samu shari'i daban-daban, shari'o'i kan bambanta, amma santaral saƙon na aƙida da tauhidi ita ba ta bambanta. Kowane annabi saƙon ɗaya ne gurin aƙida da tauhidi, amma shari'o'i na bambanta. Irin ibadan da muke yi na sallah su hajjinmu ba irin na wasu ne ba. Wasu idan ma sun samu matsalan zunubi, tuban shine Allah ya ce faqatulu anfusakum, ku yi yaƙi a tsakaninku, wanda suka kashe dare ne kawai aka yi duhu sai suka yaƙi junansu, to shine tuban nasu, ba istighfari ne tubansu ba, yaƙi suka yi da junansu. Bayan an gama yaƙin, wanda aka kashe shi an karɓi tubansa, wanda kuma yayi saura ba bai mutu ba shi ma an karɓi tubansa. Da haka suka yi istighfarin su. Don haka shari'o'in mutane daban-daban ne. Kaga kuma ka zama ka ce astaghfirullah, ya Allah na tuba, ka cika shuruɗu taubati, ana fatan Allah ya gafarta maka. Shari'o'i suna bambanta daga wannan annabin zuwa wancan annabin, amma babban jigon saƙon, main message ɗin, ita wannan ba ta bambanta akan kowane annabi, ba ta bambanta akan kowane manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka saƙon Allah ɗaya ne ga kowane annabi. Abu na farko shine ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta bisa cancanta sai Allah. Ku bauta ma Allah, ku nisanci ɗawagitai. ‘Yan uwa, tauhidi shine manufan halittanka. Daga gama a duniyan nan muna ta kaiwa da kawowa, in fita in dawo, ka fita ka dawo, wani ya buɗe shago ka'in da na'in, wani ya kama ofis ka'in da na'in, wani ya kama mesin ka'in da na'in. Allah yi ma kowa albarka, amma wallahi ba shine murad na Allah da yinka ba. Wannan ba shine muradullahi ta'ala bi khalqika ba. Wannan ba shine manufan Allah gurin halittanka ba, dan uwa. Manufan Allah gurin halittanka shine ka bauta masa, ka yi masa tauhidi. Wa'innan abubuwa da muke yi, da mu riƙe su ne don su taimaka mana gurin yin tauhidin, amma ba don su muka zo ba. Cewa Allah yau ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imuni inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Allah ce ni fa ban halicci aljanu da mutane ba sai da manufa ɗaya tal, babu na biyu.
Wa ma khalaqtul jinna wal insa, Allah ce ni fa ban halicci aljanu da mutane ba sai da manufa ɗaya, shine illa liya'buduni, sai dai su zo su mun tauhidi, su mun bautan nan kuma ni kaɗai. Allah ce dalilin manufan halittar mu kenan, ƴan uwana. To ashe duk lokacin da a ɗauka ana karantar da kai tauhidi, ana ɗauka ne ana karantar da kai manufan zuwanka duniya. Idan ka koma ma Allah baka yi wannan ɗin ba, ko kana wannan kana shirka ma Allah, kana yi kana zero kenan. Na maka imani da Allah, idan ka koma ƙiyama, kai fa amfani zuwanka duniya bai yi amfani ba. Kaman ka aiki yaro shago ne, "Yaro, je ka sayo min siga a shago." Shagon kuma alal misali nan nan ne, kusa ne. Yaro da ya tashi sai tafi har bakin hanya, kai da ya tashi sai tafi har Ƙofar Gombe, kai da ya tashi sai tafi har Central, kana ta jiran yaro. Can sai ga yaro ya dawo, ya sha gumi, ya sha komi. Sai "Na dawo, baba." "To ina sigan?" "Ban sayo ba." A'a, to me amfanin fitansa? Kaga bai amfani ba. Shi ya dawo bai dawo da results ba. Haka nan wanda ya zo duniya bai tsaye da tauhidi ba, bai samu aqida salima ingantacciya ba, an dai sha wahala, amma wallahi ba yi abin da aka zo yi ba, ba yi abin da aka zo yi ba. Kamar mutum ne ya je jami'a don ya samo digiri, ya je jami'a ya yi shekara 4 ko ya yi shekara 5, da ya tashi dawowa gida sai dawo gida hannu salun alum. "Ina digirin?" "Ai ban samo ba." To a yanzu an yi aikin banza ko an ci abincin banza, an tura masa kuɗin banza, ya ɓata lokacin banza, tunda abin da aka ce ya nemo dai bai nemo shi ba. To haka wanda ya zo duniya ya gama kewaye duniya, ta yau ma ya je China, ya je America, ya je London da kaza da kaza ko, wallahi in bai ibada ba ya yawon banza ne. Ko Saudi ya je ya yi aikin haji, in bai da ingantacciyar aƙida, ya je yawon buɗe ido ne a Saudi. Ya je ya ga Saudi, Saudi ta gan shi, ya ga Larabawa, Larabawa sun gan shi, amma dai lada kan a gurin Allah babu shi, babu shi. Saboda shi bai yi abin da ya zo yi ba, bai da tauhidi, bai da aƙida salima. Allah ya kare mu, Allah ya ba mu ingantacciyar aƙida. Shi yasa ƴan uwa, mu yi haƙuri da malaman da suke karantar da mu ilimin aƙida, mu yi haƙuri da malaman da suke karantar da mu ilimin tauhidi. Ba lalle abin ya maka daɗi ba, ai malamin ma ba na yi ne don ya maka daɗi ba. In na yi ma don ya maka daɗi, ai bai da aikin ko? Ba na yi ne, yana yi ne don haka Allah yake so a yi, yana yi ne don Allah ya ba shi lada. Karantar da al'umma kwantiraki ne tsakanin Allah da malamin. Karantar da mutane tauhidi na, ka zo kiyama in biya ka, ba mutane suke biya ba. Don haka na yi ne yadda dai tsamo ka. Wani kuma na tsamo shi daman ba daɗi dai ji ba, wani kaman wanke ciwo ne, kaman allura ne, ba so ake yi ba, amma dai magani ne, amma dai magani ne. Shi mai karantar da aƙida, shi mai karantar da tauhidi, jazakumullahu khairan, shi mai karantar da tauhidi, idan na karatu akan tauhidi, dan uwa, wallahi ba kowa a gabansa. Shi fa ba kowa yake gani ba, shi fa Allah ne a gabansa, Allah ne ya sa. Don haka shi baya ganin kowa ma, balantana ya raga ma wani. Ba kai yake kallo ba, shi na so ne sai hakkin Allah ya fita. Wallahi manufan kenan. Sai aiki, sai hakkin Allah ya fita, wallahi kowa baya gabansa. Na maka imani da Allah, shugaban ƙasa da gwamna da wane ne, wallahi ba sa gabansa. Wani almajiri baya gabansa, wani halitta cikin halittun Allah baya gabansa, ba ta shi yake yi ba, na ta mahaliccin bayi ne. Na maka imani da Allah, mahaifinsa da mahaifiyansa ba sa gabansa. Ai su halittu ne, su ɗin ma alloli ne. Ai na ta Allah ne, mahalicin uwa da uba. Don haka na so ne hakkin Allah ya fita, shine sahihin saƙon annabawa, shi sahihin saƙon annabawa. Ba ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba agreement aka dinga shiga da manzan Allah ana so sai yayi da ya barkantar da a daina bautan gumaka ba. Ai babban matsalar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da Qurayshawan Makka ba wai busan na da kirki ne ba, ba wai busan yana da amana ne ba, ba wai busan yana da gaskiya ne ba. Wallahi sun fi kowa sani. Su suka sa masa Muhammadul Amin, su suka sa masa Al-Aminu. Amma matsalansu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai an fidda hakkin Allah. Matsalansu kenan da annabi.
Ya ce sai an bar bautan gumaka, sai an bauta ma Allah ɗaya. To babban matsalar su da manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. A ce in kuɗi kake so da mu baka, in kana son mata ne da mu baka the best, da mu zaɓo maka, in mulki kake so da mu baka, amma a bar kiran Allah ɗayan nan a ce a bauta masa. Yace ku ji, in da ku sanya rana a nan, za ku sanya wata a nan, wallahi ba dan mai kira akan tauhidin Allah ba. Ai saƙon kenan, saƙon kenan. Don haka shi malamin aƙida ina karantar da aƙida, shi almajiri mai karantar da aƙida, shi ɗan ƙaramin ɗalibi mai karantar da aƙida, wallahi idan na yi shi babu kowa a gabansa. Yana yi ne hakkin Allah ya fita tukuna, hakkin mahaliccin bayi. To idan ya sauko kuma kan bayi, to bai da kamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, hakkinsa ya fita, shi manzan Allah bai da sa'a. Yanda Allah bai da sa'a gurin ibada, haka manzan Allah bai da sa'a gurin a haɗa su a musu wai biyayya tare. Gurin ɗa'a, manzan Allah shine ake masa ɗa'a mutlaqa, ɗa'a mutlaqa, sakakkiyan ɗa'a, ba ta da ƙaidi, sakakkiyan ɗa'a. Ka ce makauniyan biyayya in ka ga dama. To manzon Allah kawai ake yin ta a cikin halittun Allah. Duk wanda aka ce ka masa ɗa'a, shi akwai taƙayyidi. An ce mu bi iyayenmu ko mu yi ɗa'a ma iyayenmu, eh, mu bauta ma Allah, iyayenmu kyautata musu. To su iyaye gurin ɗa'a gare su akwai taƙayyidi, ba mutlaq ake musu ba, akwai inda ba da ka bi su ba. Sai mahaifi ya ce a zo a bauta ma gumaka, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tu'ihuma. Cewa Allah ya ma kada a bi iyaye a nan, suna su ba mutlaq ne ba. In mahaifi ya ce kaga wanan nan, ka je ka ci masa mutunci, ko musulmi ne, ka ci masa mutunci, ka zazzage shi, ka ce baba Allah ya huci zuciyanka, baba, baba Allah ya ƙara nisan kwana, Allah ya ƙara lafiya, amma baba manzon Allah ya hana cin mutuncin musulmi, baba ka bar shi da Allah, baba ina ma a je a fahimtar da shi, ku sasanta, kar ka ɗauko gaban iyaye kai ma ka fara, a'a. Don haka in iyaye suka ce a je a saba ma Allah, ba da a je ba, amma kuma ba za a yi tawaye a musu walle walle ba, da a fahimtar da su yadda ya dace. Ba ga Annabi Ibrahim da babansa ba, da baban ya kira shi zuwa ga bautan gumaka, ba tsugunawa ya dinga ya abati ya abati ba, bai ce baba ka zo da babban jahilci, baba ba nan bi ka ba, a'a, sai ya dinga masa wa'azi har da ƙarshe ya kore shi. Aragibun anta an alihati ya Ibrahim la illam tantahi la arjumannaka wa hajurni maliya. Me ya faɗa ƙarshe? Salamun alaik. Haka suka yi da babansa, amma dai ba da abi baba akan bautan gunki ba, ba da abi baba ba. Mata ta bi mijinta, amma shi ma akwai taqayyidi. In mijin ya ce a zo a saba ma Allah, ba da ta bi ba. Idan mijin ya ce to mata na kin burge ni yau, yau ba sa hijabi, fito kawai ya fata ya ni gantali mu fita gari in gwada wa mutane mata na, to ba a ce ta masa biyayya a nan ba, wallahi ba za ta bi shi a nan ba. Amma za ta gwada masa mai gida abin da ka zo da shi yau kuma saɓan Allah ne. Eh, mai gida baka da kishi ne? Yanzu ba ni naka ne ni kaɗai ba, kuma in fita kuma duniya ta ganni a haka? Za ta fahimtar da shi ta hanyar da ya dace. Don haka idan malamin aqida yana magana akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to kuma baya kallon kowa cikin halittun Allah. Shi bai da wani wali sa'an manzan Allah, bai da wani malami, wani shehi sa'an manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A dai da'a wa manzan Allah ne, ba wannan yake dubawa ba, yana duba sunnan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Don haka ƴan uwa masu albarka, don me yasa muke darasin aqida? Abu na farko, don ita ce jagora cikin ulum, wanda in an same ta ne sauran ilimin da su zauna. Don me yasa muke darasin aqida? Don a kare mutane shirka ma Allah. Wanda bai da aqida, bai da tauhidi, to yayi shirka ma Allah kuma abu ne mai sauƙi. Shi kuma shirka ma Allah shine akhtaru dhunub, a'zamu dhunub, shine mafi girman zunubi kuma shine mafi hatsarin zunubai ga baki ɗaya. Da ilimin aqida ake koransa, da ilimin tauhidi ake koransa. Idan babu wannan ilimin, wallahi mutum da ya faɗa shirka, mutum da ya faɗa shirka. Shirka kuma Allah ta'ala ya ta tsawatar wa bayi akan haka. Ita matsalan shirka ba kamar sauran zunubai ne ba, wasa wasa banda shirka ma Allah. Ita matsalanta idan bawa ya yi ta, Idan ya shekara 50 a musulunci yana ibadu, ya yi sallah guda kaza, ya yi aikin hajji guda 10, ya yi umra 20, ya yi Ramadana guda kaza, ran da ya fara shirka, daga ranar wa'incan aikin sun lalace ga baki ɗaya. Matsalan shirka kenan, yan uwa. Amma yanzu ba mun yi sallar asuba ba, yanzu idan wani ya je kuma ya yi ƙarya a kasuwa, to yanzu sallar asubansa na nan, ƙaryansa kuma na nan, zunubinta. Mun yi sallar asuba, wani sai ya je ofis, da ya je ofis sai ya yi wani almundahana ko ya yi wani rashin gaskiya, zunubinsa na nan, sallar asuba tana nan. Mun yi sallar asuba, wani da ya je sai ya hana matansa hakkinta, zunubin hatta hana ta hakki na nan, sallar asubansa na nan. Ta yi sallar asuba, miji ya ce ta ce miji ba danye ba, ta waye wa miji, zunubinsa na nan, sallar asuban ta na nan. Ina fata mun gane. Sauran zunubai, ga ladanka ga zunubin ka, haka da aje lahira sai a yi awo a sikeli, wanda ya rinjaye shi kenan. Amma shirka ma Allah, hatsarinta shine idan ka yi ta, in ta zo duk wani ladan da kake da shi za ta ƙona shi ne, kamar bom ne. Idan ta ƙona shi kuma sai ta zauna a wurin, ba da ta bar kuma wani aiki da ka yi a duniya ya samu gurin zama ba. Kafin ma ya zauna ta harba masa nukiliya ta ƙona shi. To matsalan shirka ma Allah kenan. Shi sa ka yi haƙuri ka nisanci shirka ma Allah, ka yi haƙuri kai ta halittar majalisin aƙida, majalisin tauhidi, ba a gajiya ka da karantar da shi har ka mutu a haka, to ka tsira insha Allahu rabbul alamin. Shi sa malaman aƙida ma yawanci ba a cika shiri da su ba ai. Malam Albani, Allah ya gafarta masa, ina faɗan Muhammad Awwal Albani namu na Najeriya, yayi wani karatu, yace kai hatta ɗalibansa ma ba su daɗin karatu ba. Yace to an ya gode ma Allah, dama ba don sunayi ba, ballantana wani ɗan waje. Yace ni nayi ne don isar da saƙon Allah. Yace in Allah ya farin ciki da shi, ai shikenan. Don haka karantar da aqida shine abin da ya fi cancanta kafin sauran ulum, saboda shine jagora. In akwai shi akwai sauran, in ba shi ba sauran. Hatsarin shirka ma Allah kenan. To ashe mai nabbahar da kai kada kai shirka ma Allah, ashe masoyi ne, ashe masoyi ne. Allah ya gafarta wa Malam Idris Abdul Aziz Dutsen Tanshi. Wallahi wasu sai bayan rasuwansa suka fara son sa. Sai bayan rasuwansa, saboda wasu suna ganin a'a, yana takurawa aqida, aqida, tauhidi, tauhidi, sunna, sunna. To amma shi ai Allah ya taimake shi, ko ba gani cikawan nasa ya zo bane? Ai ka san Allah ya taimake shi. Mai tauhidi sai cika da kalman tauhidi, ko ba gani bane dan uwana? To dama ni wallahi ban yi mamakin cikawa Malam Idris Abdul Aziz da la ilaha illallah ba, abinda ke bakin sa a kullum akan tauhidi, shi Dr. Tauhidi ma ake ce masa. To ai daman kalman gidansu ne, ko ba haka ba? Allah ya gafarta masa, Allah ya ba mu cikawa akan wannan layi din. Ƴan uwa masu albarka, shirka ma Allah, tauhidi ke koransa. Allah kuma ya gaya mana, bai ɓoye ma kowa ba, cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah ce ni fa bana gafara idan shirka ne, amma idan ba shirka ba to nakan gafarta ma wanda naga dama. Amma shirka, Allah ce bari muku shela, bana gafaranta in dai da shirka bawa ya zo. Allah ce ita bana gafaranta. Ka gane dan uwana, in dai shirka ne, Allah ce wannan no go area ne, bana gafaranta. Amma in ba shirka bawa ya zo da shi ba, ya ce wannan kuma ina gafarta ma wanda na ga dama. Ya faɗa a wata aya, innahu man yushrik billahi faqad harama Allahu alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar wa ma lil-zalimin min ansar. Allah ta'ala ya ce innahu man yushrik billah, lalle duk wanda ya shirka ma Allah, yace to faqad harama Allahu alaihi aljannata, yace na haramta masa shigewa gidan aljannata. Me aljanna yace haramun ne ka shiga aljannansa in ka zo da shirka. Shi ba ne mai aljannan, kamar mai gida ne ya ce ba za ka shiga gidana ba, to ai ka san ba za ka shiga ba. To shi mai aljanna wanda ka san ai ba kai shi ƙarfi ba ko? Ka san ba kai shi iko ba, ba kai shi komi ba, shi ne ma dai ya halicce ka, ya ce haram ne ka shiga aljannansa in ka zo da shirka. Yadda ya haramta ma kansa zalunci, haka ya haramta ma kansa baka aljanna in ka zo da shirka ma Allah. Yadda ya haramta mana cin naman alade, yadda ya haramta mana shan giya, haka yace ya kuma haramta ma kansa ba da aljannansa ma wanda ya masa shirka. Wallahi shirka, yan uwa, babu wasa a ciki.
Yau abin mamaki, wai da sunan addini ake kiran mutane zuwa ga shirka. Wannan ya fi komi cin amana. Da sunan addini aka ce in ka zo kira, ka kira manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah, ba sahabi ne ya taɓa kiran manzan Allah da ya zo neman taimako. Shi ma manzan Allah idan wuri yayi wuri, Allah yake kira. Ba ga da aka je filin jihadi ba, ya ga kafirai sun fito runduna runduna, me ya daga hannu yake faɗa? Hannu ya daga yana kiran Allah: "Ya Allah, ka kawo mana agaji. Ya Allah, idan ka bari aka karar da wannan al'umma, ba da abota maka ba a ban ƙasa. Iyakan musulman kenan mun fito, ya Allah." Manzo Allah na daga hannu har mayafinsa yana faɗuwa. Sayyidina Abubakar na cewa: "Ya manzan Allah, Allah ya ji ka. Ya manzan Allah, Allah ya ji ka." To manzan Allah ma in ya ga danja, Allah yake kira. Ka ce a kira shi? A mimbari ake cewa a kira manzan Allah. Ka san saƙon ai daga kan manzan Allah akwai sauran aiko saƙon. In ka ji ana kumfan baki akan a kira annabi, a kira annabi, akwai sauran ne wanda already an ce ana kiransu. To idan ka ce bari a kira annabi mawa a gurin da Allah ake kira, to it means ka disqualifying sauran ma kenan automatically. Shi yasa idan ka ce bari a kira annabi ba, sai a yaƙe ka, saboda an san sauran yan kuci ku ba nan ba za su samu shiga ba kenan. Ka gane wannan, dan uwa, kada a maka yaudara mafi girma. Yaudara mafi girma shine a kira ka akan gurbataccen aqida, sai an ji an tsaya a filin kiyama kuma Allah ya ce kai na haramta ma kai na in sa ka a aljanna. To ranan ne da aka gane waye masoyinka, da mai karantar da aqidan nan ko mai karantar da shirkan nan. Ranan da aka bambance, dan uwana. Wato mu ba ma so maka nadama a kiyama ne. Ku yi walle walle a duniya in ba da karantar da kai tauhidi ba, ka zo gidan masu tauhidi su karantar da kai tauhidi kawai. Na maka imani da Allah, in ka mutu akan layin kiran wani Allah, haram ne ka shiga aljannan Allah. Allah ne ya faɗa. Aya makaranta fa ba labarin gidanmu ba ne. Aya makaranta ba labarin mutanen Bauchi ba. Eh, Allah ne ya faɗa, ya haramta ma kansa bashi aljanna. Yace wa ma'awahu nar, ya ce makomansa shine wuta. Wa malil zalimin min ansar, ya ce kuma idan na sa shi a wuta ba mai kawo masa gudumawa. Idan na sa shi a wuta, in ji Allah, ba mai kawo masa gudumawa. Bawan Allah, tsaya ka ji yadda Allah ta'ala ya da annabawan Allah ma akan shirka, ba kai farar hula ba. A cikin Suratul An'ami, Allah sai ne kira annabawa 18, a cikinsu akwai ulul azmi minar rusuli. Kowane tawaga na annabawa Allah ya kira tun da kan watilka hujjatuna. Idan ya ji ƙarshen ayan sai ya yi yabo a kansu, sai ya wuce. Sai ya sake jero annabawa abin sha'awa a cikin Suratul An'ami, sai ya sake yabo a kansu, sai ya wuce. Sai ya sake jero set of annabawansa, sai ya sake yabo a kansu, sai ya je, sai ya wuce. Da Allah ya je ƙarshen yabon annabawan nan, sai ce walau ashraku lahabida anhum ma kanu ya'malun. Yace wa'annan annabawan da nake ta yabo a kansu nan, wallahi da su mun shirka, duk wani aikin da suka taɓa yi sai ya lalace. Kai ka ji ko? Ita wata danja ne kunnanniya kamammiya wanda tana ci har ran tashin kiyama. Duk wanda ya ƙetara ta, to ba ruwan Allah da shi. Allah ya tsawatar ne ma annaba ce wallahi da sun mun shirka, wallahi da su mun shirka, ya ce duk wani abin da suka taɓa yi a duniya sai ya lalace. Cikin su akwai Abul anbiya'i Khalilur Rahman, Annabi Ibrahim alaihi salam, akwai Annabi Musa, akwai Annabi Isa. Wa'in duk tawagan annabawan nan suna ciki. Allah ya ce wallahi da su mun shirka, dukansu sai sun tafi wuta. Yace dukansu ba wani aikin wanda aikinsa zai masa amfani. Sai ka farar hula, sai kai farar hula ka yi ma Allah shirka kuma a barka ko? Kan shi Annabi Ibrahim daga manzan Allah sai shi a gurin matsayi. Manzan Allah ma zuriyansa ne, zuriyan Ismail ne, dan Annabi Ibrahim. Da Allah yi matawagan annabawa nasu, sai zo gurin special personality, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi special somebody ne, sai Allah ya masa nasa special message a cikin Suratul Zumar. Kaji aya ta 65 cikin Suratul Zumar. Allah ya ce wala qad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in asharakta la yahbadanna amaluka wa la takunanna min al khasirin. Allah ya ce ya manzan Allah, wala qad uhiya ilayka, haqiqa tabbas haqiqa wallahi mun yi maka wahayi, wa ila alladhina min qablika, ai kafin kai ma mun yi wahayi ma jingim annabawa. Me wahayi? La in asharakta, ya ce ya manzan Allah da ka mun shirka, La yahbatanna amaluka, duk wani aikinka a duniya sai ya lalace. Wala takunanna minal khasirina, kuma sai ka kasance cikin masu asara. Wannan magana ne kai tsaye zuwa ga Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ina ni ina kai? Allah ya ce wa manzon Allah, da daka mun shirka, saƙon da ka yi a garin Makka sai ya lalace, hijiranka zuwa Madina sai ya lalace, yaƙin Badar sai ya lalace, yaƙin Uhudu sai ya lalace, musuluntar da mutane sai ya lalace. Allah ya ce la yahbatanna amaluka, bai istisna'in wani aiki ba, ya ce duk wani aikinka sai ya lalace, kuma sai ka kasance cikin masu asara. Allah na gaya wa manzan Allah, wanda duk duniya ba kamansa, cikin aljanu, cikin mala'iku, cikin mutane, babu kamar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da shi Allah yake wannan magana. To ashe Allah ya kai makura gurin tsanan shirka ma Allah. To shi malamin aqida, malamin tauhidi shine ya tsawatar da kai kada ka ƙetare wannan layi. An ce annabi ma in ya ƙetare ba zai ga rahaman Allah ba. An ce annabi ma in ya ƙetare zai yi asara. An ce annabi ma in ya ƙetare aikinsa da su lalace. Kai kuma sai ka ƙetare, kuma sai naka ya wanzu ko ɗan gata shafaffe da mai. Mu kiyaye kanmu, yan uwa, mu kiyaye kanmu. Don haka Allah ta'ala ya gaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wannan. To kaga ashe kai ne ya kamata ka fi nisanta shirka, min babi aula kenan. Tunda an gaya maka wa'innan jagororin duniya ma in sun yi shirka, Allah subhanahu wata'ala ba ruwansa da su. Don haka yan uwa, abin da ke kanka abin farko shine aqidanka, kamar da malami Ahalari ya gaya maka. Kuma in muka duba sakonnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma abin da ke karantarwa kenan. Lokacin da ya tura Mu'adh bin Jabal zuwa Yemen, me ya ce masa? Falyakun awwala ma tad'uhum ilaihi shahadatu Allah ilaha illallah. Yace Mu'azu, idan ka je Yemen zaka samu mutane ne Ahlul kitabi. To farkon abin da aka kiraye su akai shine shaidawa babu abin bauta a bisa cancanta sai Allah. Ba Mu'azu in ka je Yemen ka koya musu sallah ba, Mu'azu idan ka je koya musu azumi, koya musu zakka ba. Ce a wani ruwayan cewa yayi ila an yuwahhidullaha. Kiran farko Mu'azu daga ka isa su kaɗaita Allah shi kaɗai da bauta. Haka yake gaya ma waɗanda yake tura su gari gari, in ka je saƙon farko su kaɗaita Allah da bauta. Sai ce idan suka maka ɗa'a akan kaɗaita Allah da bauta, kaga kowa ya yarda Allah ɗaya ne, bayan an kwana biyu sai ka ba su labarin sallah, ka ce a cikin musuluncin nan akwai sallah ma. Amma ba sallah ake fara koyarwa ba, aqida na farko, tauhidi, su yadda da haka tukuna. Mutanen Makka an kira su akan sallah ne? Ai mutanen Makka duk manzo Allah akan tauhidi yake kiransu, akan tauhidi yake kiransu. Don haka karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine duk wanda ya je wa'azi ya fara da tauhidi, ya fara da aqida, ba da tarihi da aka fara ba, ba da ɗahara da aka fara ba, ba da sallah da aka fara ba. Wa'innan duk suna karɓuwa ne in akwai aqida ingantacce. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ma yake yi, man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illa Allah dakhala aljannata. Yace duk wanda ya mutu yana da yaƙinin babu abin bauta bisa cancanta sai Allah, aqida ya tsaya, tauhidi ya tsaya, ya ce wannan ya riga da ya shiga aljanna. Ya kawo shi da fi'ili madi, ya gwada maka cewa abin garanti ne. Dakhala aljannata, ya riga da ma ya shiga aljanna kawai. To kuma duk wanda ya mutu na shirka ma Allah, shi kuma dakhala nar, shi kuma ya riga da ya shiga wuta, ba batun kokonto ne akai ba. Annabi Nuhu kwa shekara 950 da yi na kira ne fa akan tauhidi, akan fa tauhidi ne shekara 950 da yi. Duk wani wahalan da Annabi Nuhu ya sha na kira, manzon Allah na farko, duk akan tauhidi ne, duk akan tauhidi ne. A bar bautan wa'innan, a zo a kama bautan Allah. Shekara 950. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 13 da yi a Makka, duk fa a zo a yi tauhidi, duk fa a zo a yi tauhidi ne. Da manzan Allah da ya zo da saƙonsa a Makka, da ya ce mutanen Makka a kyautata harkan kasuwanci, mutanen Makka a kyautata zaman auratayya, mutanen Makka a dinga aikin haji da kyau, wallahi ba za su yaƙe shi ba. Me matsalan su? Ya ce abota ma Allah shi kaɗai. Ai aikin haji kan an isa koya mutumin Makka aikin haji ne?
Su wa mutanen Makka, saboda tsabaragen aikin haji, sukan yi ma ɗawafi tsirara, saboda in sun san kayansu akwai haram a jiki. Wallahi in sun san kayansu akwai kwareme kwareme, akwai shubuha, akwai haram, sai ya cire kayan ya ce duka dan je gaban Allah dan yi bauta ne, dan yi bauta ne. Don haka bautan dan yi ne da ikilasi, dan yi yanda ya dace. Don haka duk wani abin haram bai shiga bautan ba, sai je ya dawafi tsirara. Ya zan billah, jahiliya kenan. Da akwai musu aikin haji ne da akan abin da ya kira su kenan, wallahi ba za su yi faɗa da shi ba. Babban matsalan su ya ce a bauta ma Allah shi kaɗai, a bar duka gumaka. Su Bilal da aka musu azaba, su Yasir da aka kashe su, su Sumayya da aka kashe su, ba fa akan sallah ba ne, ba fa akan zumunci ba ne, ba fa akan aikin hajji ba ne, ba fa akan tsahara ba ne, wallahi akan tauhidi ne. Akan tauhidi aka kashe Sumayya, aka kashe Yasir. Akan tauhidi aka tsada Ammar da aka kashe shi sanda ya furta wata kalma suka bar shi. Akan tauhidi aka azabtar da Bilal. Bilal fa sanda ya kai matsayin da yana cewa ahadun ahad, ahadun ahad, haka yake da yatsansa ma masu gidansa. Ka san shi Bilal bawa ne, baya ma iya furta la ilaha illallah saboda azaba. An ɗaura shi akan rairayin Makka, an ɗauko dutse an ɗaura masa da aka kashe Bilal. Abin da suke nema shine kawai ce Allah ba ɗaya ba ne, kawai Bilal ya tsira. Amma da ƙarshe Bilal saboda azama hannun kawai ke iya ɗagawa, ahad ahad. Tauhidin kenan aka ba mu sayyidina Abubakar. To da kashe Bilal akan addinin, sayyidina Abubakar ya zaburi doki ya je ya ce nawa ne kuɗin Bilal da ke aka iya sai da bawa? Suka ninninka masa kuɗi, ya cire ya basu. Da haka aka tsayartar da Bilal, da sun kashe ladanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi duk akan tauhidi ne, duk akan tauhidi ne. Shi yasa dama mai karantar da tauhidi ya ce wasu ya zauna da mutane lafiya, ya ma jawo ma kansa ma matsala. Mu dai mu zauna da Allah lafiya kawai. Mu dai mu karantar da mutane abin da za su tsira da shi a gobe kiyama. Wallahi tallahi, wallahi babu wanda muke kinsa. Mu kika akan dan mene? Kana dan uwanmu, dan garinmu, kana dan uwanmu. Wallahi ba ma kin kowa, amma wallahi muna kin shirka. Wallahi ba ma kin kowa, amma wallahi muna kin bid'a. Duk wanda ya zo da wannan kuma dole mu masa raddi. Duk wanda ya zo da wannan kuma dole mu tsaftace addinin Allah. Tsarin mu kenan. Mu wallahi ba wanda yake gaban mu, wallahi ba wanda ya isa, wallahi bai isa ba. Ina gaya muku ne, daga kan kolin na Najeriya zuwa kolin Majalisar Ɗinkin Duniya, wallahi mu ba sa gaban mu idan muna karantar da addini. Mu dai a yi ma Allah tauhidi, mu dai a bi sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mu dai mu tsira mu da iyalanmu da al'ummanmu. Iyakan kenan, iyakan kenan. Don haka manzan Allah rayuwansa na garin Makka duk haƙuri ne. A kashe wannan yau, a kashe wannan gobe, a yi azaba ma wannan, a zo a tuttuɗe masa mahaifan raƙumi, ya tara sahabbai ya ce ku gudu Habasha gurin Najashi, shi ma ya tafi Ɗa'ifa wa'azi. Duka akan tauhidi ne, ɗan uwana. Shi yasa ran da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu fatahu Makka, Allah ya buɗe masa Makka, me ya fara yi? Abin da ya fara yi a Makka, tsabtace ɗakin Ka'aba. Ya fidda wa'innan gumaka 360 da aka girka a ɗakin Ka'aba, su ya fidda. Abin da ya je yi a Makka kenan, a tsabtace Makka daga shirka ma Allah ta'ala. Abin da ya dinga yi kenan. Don haka ‘yan uwa, darasinmu na yau shine mahimmancin ilimin aƙida akan sauran ulum. Idan baka san aƙida ba, idan baka san tauhidi ba, bawan Allah, kana kan hatsari, saboda ka iya zuwa ka faɗa shirka ma Allah da sani ko da rashin sani. Idan matanka da 'ya'yanka ba san aƙida ba, ba su san tauhidi ba, bawan Allah, ka karantar da su. Wallahi ka ba su tuwo, ka ba su riga, ka ba su abin hawa, baka ba su wannan karatun ba, kai ma da aljannan sai hange. Saboda ai ku anfusakum wa ahalikum ne. Ta yaya da ka tsare iyalanka da shiga wuta bu san aqida ba, bu san tauhidi ba, sai ilimin boko? Ba wani ilimin da ya musu amfani in dai bu san wannan ba. Ko musamman a wannan zamani da yanzu mutane ko kunya ba sa ji, suna fitowa suna kira akan mummunan aƙida. ‘Ya'yanka kuma yanzu ka iya mutuwa yau ɗin nan, wallahi ka bar su akan wannan hatsarin, ba san addini ba. Bayan mutuwan ka sa iya kama wancan tafiya. Yanzu ‘ya'yanmu suna ɗaukan darasin addini ne a cikin YouTube, a WhatsApp, a wayoyinsu manya. Ba wani shaiɗanin da baya shiga yanzu WhatsApp, Ba shaidanin da baya shiga YouTube. Wasu mutanen ma wallahi baya da mutane a masallaci irin haka, a ɗakin matansa yake da awansa. Zai kafa kyamara ne irin wannan, ya zauna akan kujeran falon matansa, da shi dai yaɗa ya shiga duniya, kuma mutane miliyoyi wallahi su kalla, wasu kuma su ɓata sakamakon wani abin da ya tura. To ashe a wannan zamanin ta fi ma kowane zamani ƙarfafa karatun aƙida da tauhidi, saboda 'ya'yanmu da matanmu suna nan da manyan wayoyi a hannunsu. Eh, mun bar su sakaka. Wallahi ka saya matanka Android ta ɓata sakamakonsa ba karanta da ita tauhidi ba, kai ma aljannan ka question mark. Duk sunnan ka kuwa. Eh, duk sunnan ka kuwa. Da kai da su ne, kai guiding ɗinsu ne. Aikin da aka baka kenan akan iyalanka, kiwon ka kenan. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kai dai insha Allah muna fatan ka tsira, to ka tseratar da su saboda tsiranka ya tabbata. In ba su tsira ba, kai ma baka tsira ba. Babu kunya ba tsoron Allah, mutum ya zauna akan mimbari ko teburin tafsiri ko gurin wa'azi ya ce maka komai ma Allah ne. Karatun fa wanda bai san Ƙur'ani ba ma, wanda bai san musulunci ba ma, wanda bai san boko da arabi ba, ya saba ma hankalinsa, amma ana isar da ita zuwa ga mutane yau. Ana isar da zuwa ga mutane yau. Kai, akwai 'yan kiran ba Allah ma suna nan, kuma wallahi ana bin su da logic suke amfani, sai maka babu Allah. Su ma suna nan suna ɗiban tawaga cikin al'umma musulma. To wasu yaran kana ganin su kawai, kana ganin wani yaro a yi magariba bai je yi ba, a yi isha bai je yi ba, ya riga da ya ɗauki darasi ne a wayansa, babu Allah ɗin. Yana ganin baba kawai aikin banza yake, kullum sallah baba, baba na wahala. Eh, abin da suke gani kenan, in atheist ake kiransu, atheist suna nan. Akwai jagoran su ma a Kano, jagoran tafiyan tumbin giwa Kano kenan. Eh, akwai jagoran shi a kansa yake tafiya. To akwai munafukan da suke shiga, su ba za su gaya muku ma sun shiga ba. In suka ce suka shiga, sun shiga a gidansu da a samu matsala da su. Don haka su bar baba yayi ta sallansa, su ci gaba da munafuntan baba. Ai da su je jami'a ko in je jami'a sai ya buɗe harkansa, baya zuwa masallaci. Ai dai samu aiki ya koma Abuja ko shikenan, ai ya maka rufa rufa. Wallahi shi a tafiyansa ba Allah ne. To ga yan komi Allah kuma. To ashe a wannan zamanin, yan uwa, muna cikin hatsarin da ya kamata a ci gaba da karantar da mutane tauhidi, a ci gaba da karantar da mutane aqida ingantacciya. Duk wani masallacin da ka sani, bawan Allah, ka musu wa'azi su sa karatun aqida kawai. Duk wani masallacin da ka sani, ko a angonku ko a garinku ko a ina ne, ka ce su nemo malamin aƙida, malamin tauhidi ya karantar da su. In ba haka ba, suna kan barazana wallahi. A gurin aikin ku in ba a yi, ka sa khuz aqidataka, ka sa musu kitabut tauhid, ka sa musu aqidatu Ahlus sunna na Usaimin, ka sa musu mujmal da muke karantawa a nan, ka dinga musu ko hadisi ɗaya ne ko shafi ɗaya ko rabin shafi a gurin aikin ku. Ta hanyar nan kenan wallahi mutane da su tsira. Kana ganin mutane akan bukatunsu suna shirka ma Allah. Wani akan takaransa sai ya yi shirka ma Allah, wani akan kasuwancinsa sai ya yi shirka ma Allah, wani ma'aikacin gwamnati akan promotion sai ya yi shirka ma Allah, wata mata akan ta samu kan miji sai ta yi shirka ma Allah, wata mata akan ta kori kishiya sai ta yi shirka ma Allah. Kuma kana karantar da ita sallah? Da a karantar da sallah, alhamdulillah, a samu masu karantar da sallah, amma bayan an samu masu karantar da aqida, a ci gaba da yi gabaki ɗaya, to shine fa al'umma za ta tsira. Amma in ba wannan layin muka kama ba, to hatsarin da muke ciki ya fi na wanda jirgin sama su ta yi gobara daga sama. Na muka imani da Allah, saboda wanda jirgin sama su ta yi gobara daga sama, ai ba wuta aka ce dai je ba ko? Ina da aƙida ingantacciya, ai ba wuta aka ce dai je ba, shi dai kawai ya mutu ne. Amma shi wanda bai da aƙida, in ya mutu a AC, to shi kuma dai shiga wutan da babu ranar fita. Allah Ubangiji ya kare mu, Allah ya tsare mu, Allah ya ba mu ingantaccen aƙida, Allah ya ba mu daman ba da muhimmanci ma abin da ya fi muhimmanci, Allah ya ba mu daman yin scale of preference, Allah ya ba mu daman yin priority. Eh, haka ake so. Ulum akwai priority, ka san wannan kafin wannan. In za su tafi tare, alhamdulillahi. Amma dai alhamdulillah, ina jin daɗin wannan masallacin, babu wanda babu, duk karatun ana sa su. To Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan haka, Allah ya sa mu rayu akan haka, Allah ya ɗauki ranmu akan haka, Allah ya tare mu tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa'inda ba sa bin wannan layi, ya Allah ka haskaka zuciyansu, 'Yan uwanmu ne. Ya Allah, ka haskaka zuciyansu. Ya Allah, ka sa su fahimta. Ya Allah, ka sa su gane ba ma da son rai akan wannan abin. Ya Allah, ka sa su gane ba ma da personal agenda akan wannan abin. Ya Allah, ka sa su gane su ma su dawo tafiyan mu uce firdausi tare da su. Muna munna mu junanmu insha Allahu rabbul alamin. Daidan mu, ya Allah ta'ala ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Na'am, tambaya ne, Baba Adamu, bismillah.
Tambaya ne, Allah shiga.
To, bismillah.
Tambayoyin na guda biyu.
To, Allah ya sa na sani.
Tambaya na ɗaya.
Na'am.
A bambance min bambanci tsakanin aƙida da tauhidi.
Na'am.
Eh, lallai na son san bambancin su.
To, alhamdulillah.
Tambaya na biyu.
Na'am.
Idan ka kiyaye dokokin Ubangiji, ka bi manzon Allah sallallahu
Na'am. Na'am. Allahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Ba ruwanka da karuwai, ba ruwanka da shan giya, ba ruwanka da ƙarya, ba ruwanka da duk dokokin da aka shimfiɗa na addini.
Na'am. Na'am.
Ka ɗabbaka aƙidanka da tauhidinka ko kuma har yanzu da shaura?
Na'am. Aqidanka da tauhidinka, me ka faɗa na ƙarshen nan?
Nace idan ka kiyaye dokokin
Na gane na ƙarshen kawai. Eh, na'am.
Ka kiyaye aƙidanka da tauhidinka ko kuma baka kiyaye ba?
Na'am. Na'am. Allah ya saka da alkhairi. Eh, tambayoyin Baba da mu masu sauƙi ne. Na farko ya ce me bambancin aqidar tauhidi? Na dan bambance a farko ko? Eh, ban so in ɗauki lokaci a kai ne ba saboda mun yi ta'arifi na aqida lokacin da muka fara littafin mu. Aqida shine babban gidan. Ya game komai, kudurce kudurcen zuciya shine aqida. Daga aqada ne, abin da ake kullawa a zuciya. Yanzu akwai aqida na, cikin aqida na akwai Allah ɗaya, cikin aqida na akwai sahabban manzon Allah dukkanin su adalai ne, cikin aqida na matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam iyaye na ne, haka Allah ya gaya mana, wa azwajuhu ummahatuhum. Cikin aqida na akwai imani da duk wani manzon Allah, ban cire Jesus ba, ban cire Moses ba. Mun gane? Eh, wa'annan ɓangaren aqidu kenan. Don haka aqida su ne kudurce kudurcen zuciya. Tauhidi, idan ana maganar tauhidi kuma, ai daga wahada yuwahidu ne, ɗayantawa Allah ne, magana akan Allah, complete akan Allah, to shine ɓangaren tauhidi. Uluhiyya, rububiyya, asma wa sifat. Idan ana magana shahadatu an la ilaha illallah, to ɓangaren tauhidi kenan. Ɓangaren manzanni, ɓangaren tashin kiyama, imani da mala'iku, ɓangaren sahabban manzan Allah, mutuncinsu da kare musu mutunci, matan manzan Allah, mutuncinsu da kare musu mutunci, wainan duk ɓangaren aqida ne su kuma ba tauhidi ne su ba. Ina bata an gane. Yawa, to Allah ya taimake mu. Eh, idan ana magana akan Allah, to shine ana shi ɗayanta shi ake yi akan komai, daga nan aka samu tauhidi. Eh, sai kuma tambayan ka nabi, wanda ya tsaya da ingantaccen aqida, ya bi sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya karoce mazunubai, wannan aljanna sa ai garanti ne. Ya kiyaye addini kenan. Inda ya tsaya na wajiban nan ko baya nafila, inda na wajiban nan kuma bai shirka ma Allah ba, eh, to insha Allah wannan aljanna sa garanti ne daga bakin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka wa mata huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah dakhala aljannata. Manzon Allah ce duk wanda ya mutu yana da sanin ingantaccen aqidan cewa ba abin bauta bisa cancanta sai Allah, wannan ya ma shiga aljanna, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe shiga aljanna sauƙi gare ta. Eh, amma wa inda aka tsaya akan wasu abubuwa ne, wallahi wani wanda ba musulmi ma sai ya maka wa'azi akan sama da wanda musulmi dai. Yanzu alal misali a ce bari karantar da kai amana, baka da aqida, wallahi wani wanda ba musulmi ba amanansa yafi na wani musulmi. Kuma da dai maka lecture akan amana, sai ka san wannan ya san amana. Da dai maka lecture akan zumunci, wallahi sai ka san wannan pastor ya san meye zumunci. Ta yi ma ya fi wasu musulman zumunci. Me matsalansa? Bai da aqida ne. Matsalansa bai da aqida ne. Don haka ba wai sauran ulum ne damuwan ba, a fara sanin aqida sai a hada da sauran, to fa nan ne ake tafiya aljanna. Allah saka tun ne ya fito fili. To Allah ya karɓa mana daidai, Allah ya yafe kuskure. Sati mai zuwa sai mu zo mu ci gaba insha Allah. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.